Wanda bai santa ba ko wanda yake bin mu a social media, ga yadda take. Ciyawa ce wacce take akan ruwa. Duk ruwa, eh? Eh? Ban ji ba. Oh, sauƙi? Eh, oho, nam. Ka san sha'anin lebura. Duk ruwan da yake shekararre, za ka ga ta shimfiɗa a kansa, ta sha make, sai ka ɗauka ma ba ruwa ba ne. Shi yasa ma ake ce mata kainuwa da shan Allah, tana da jijiyoyin da take sake zuwa cikin ruwa ɗin. To kamar yadda muka sani, tabbas ana amfani da ita a gargajiyance a bisa magunguna daban-daban, amma gaskiya bata shahara kamar sauran magunguna ba. Ko ba haka ba ne? Kafin ka ji an kawo maganar kainuwa tana maganin kaza, sai ka ji an kawo su arraɓi, su sanya. Kafin a yi maganar arraɓi, kafin a yi maganar sanya, kainuwa kai, sau ɗaya sai a yi maganar su arraɓi, sanya da sauransu kamar sau 10. Alhali kuma ita ma ba a baya ba. Asibiti ne mai zaman kansa, kamar yadda za ku biyo ni ku sha labari insha Allah. Suna nan a jeji sadakar sabbi, kawai sai dai ka shiga ka ebo, ba sai an yi dakonsu daga turan yammacin duniya ba. Mun gane wannan? Da Hausa dai ana ce mata kainuwa ko? Da Turanci suna ce mata water lettuce, wato lettuce ɗin kan ruwa a Turancin Ingilishi. A sunanta na kimiyya kuma suna ce mata Pistilla stratioles. Pistilla stratioles botanical name ita kenan, sunanta na kimiyya kenan. To wannan dai su ne sunakan da suka sawaka wannan ainihin tsiro mai albarka. Muna fata kowa ya gan shi ko? To kamar yadda manya-manyan kundaye na duniya irin Encyclopedia of Medicinal Plant na Pamplona Roger da kuma The Healing Wonders of Plant na J.C. Kurian, wani mutumin India ne, da irin su Bertram da dai sauran manya-manyan kundaye na duniya waɗanda suka rubutu akan itatuwa na gargajiya da sinadaran da suke ɗauke da shi da kuma cututtukan da suke yaƙa, sun yi bincike na gaske na cewa wannan tsiro gaba ɗayansa magani ne. Kun san wani tsiro ana amfani da ganyensa, wani ana amfani da jijiya, wani ana amfani da kaza ko? Wani kuma gaba ɗayansa ne maganin. To gaba ɗayansa ne. Yanzu misali aka ce za ka yi amfani da kainuwa akan magani kaza, to kar ka ciro jijiyoyin kawai ko ganyen kawai, sai ka ciro ta gaba ɗayanta. Nan ne ka haɗa dukkan sinadaran da ake buƙata a cikinta. Mun gano wannan? To masana suka ce tana maganin cututtuka kamar haka. Suka ce ana amfani da ita a wajen taruwar ruwa a sassa daban-daban na cikin jiki a dalilin manyan cututtuka irin cututtukan ƙoda, zuciya, hanta da sai sauransu. Idan aka samu ciwon zuciya, ciwon ƙoda da sauran, za ga fiska ta kumbura, ciki ya kumbura, hannaye sun kumbura, ƙafafuwa ma sun kumbura. A asibiti ana ba da waɗansu ƙwayoyi da za ka sha kai ta zuga fitsari ko? To ita wannan ita ma tana da waɗannan sinadaran. Shi ne ake ce masa abdominal accumulation of liquids in cellular tissue, kamar yadda suke faɗanta a harshe na kimiyya. To ana amfani da kainuwa wajen magance wannan matsala ɗin. Sai ka same ta, dama ka tanade ta, ka busar da ita, ka mutsuke ta. In mutsuke ta kai ta mutsuku sosai, sai ka ɗauki cokali guda ko ka tafasa ko sakata ka sa masa tafashashen ruwa ka rufe. Idan ya jiƙa ka tace, ka sha kafin karyawa, ka sha kafin abinci rana, ka sha kafin abinci dare. Insha Allah duk mutum zai zagwanyar da wannan tararren ruwan da yake cikin jiki. Wannan kenan. Sannan kuma tana maganin cututtuka da suka shafi bladder, wato mafitsara, jakar mafitsara ɗin karan kanta. Idan ta cutu, wannan tana magance su. Tana maganin cututtuka na ƙoda. Tana maganin cututtuka na diabetes, ciwon suga.
Tana maganin ciwon rashin jini, anemia, ko kuma a ce sikila. Idan aka ce anemia shine rashin jini. Rashin jinin nan suna nan kashi-kashi da yawa a kimiyyance. Akwai sickle cell anemia. An gane ko? Akwai hemolytic anemia. Akwai vitamin B deficiency anemia. Suna nan sun kai wajen guda shida in ba na manta ba. Dukansu nau'o'i ne na rashin jini a cikin jiki. Bai samu jini da ya wadatar da shi ba shi jikin, sai ga jiki ya farar haka. Sikila da aka fi sani kuma sickle cell anemia, wanda mafi yawa yara suke tasowa da shi, shi ma duk dai rashin jini ne. To wannan tana daga cikin abubuwan da suke magance wannan matsala ɗin. Kun san duk mutumin da aka ce ɗansa yana da sikila, to aiki ya samu. Ciwo ne mai wahalarwa, ciwo ne mai cin kuɗi, kowa ya sani. Haka kuma ciwon suga, har ana ce ma ciwon masu kuɗi ne, kuma yana kama talakan ma, saboda magungunan suna tsada da kuma tsarabe-tsarabensa suna da yawa. To wannan tana daga cikin abin da ke magance shi. Sannan tana maganin gudawa. Duk waɗannan cututtuka da muka irga, ciwo na jakar mafitsara, ciwo na ƙoda, cututtukan ƙoda ko kumburin ƙoda ko infection na ƙoda. Mafi yawa yanzu abin da aka fi samu na matsalar ƙoda shine infection. Kamar yadda ake samun infection a al'aura, ta yi ta ƙaiƙayi ko ƙuraje ko ka dinga jin ciki na suka na ciwo, al'aurar maza da ta mata. To haka idan bai samu treatment mai kyau ba, in bai samu jinya mai kyau ba, infection ɗin zai wuce can ciki har ya shafi ƙoda. Daga nan idan aka yi sake sai ya zamo ciwon ƙoda, Allah ya sauke. In infection ɗin ya haura gaban mafitsara ya tafi can cikin ƙoda ma, wannan ciyawar tana magance shi. Don kidney diseases suka ce, ba su ware guda ɗaya ba. Kidney diseases wato cututtuka na ƙoda suna da yawan gaske. To kawai in suka ce maka abu kaza na maganin kaza ba su ambata ba, kenan zaka yi an taya shi akan kowane ciwo, akan cututtukan wannan gabar. Sannan yana maganin ciwon shuga, yana maganin rashin jini, yana maganin gudawa, duk kuma tsarin ɗaya ne. Idan misali garin ne, ko ka sa a ruwan zafi ko ka sa abun sha kamar ko kunu haka, an gane? Idan ciwon yana da tsanani a sha sau uku, in bai da tsanani a sha sau biyu, in sama sama ne a sha sau ɗaya. In kuma butsuka shi aka yi, ko a tafasa ko a sa tafashashen ruwa. Duk lokacin da ka sa tafashashen ruwa ka tabbatar ka rufe. Idan baka rufe ba, tiriri da yake tashi yana tafiya da sinadaransa, waɗansu sinadaran suna bin iska. Amma idan ka rufe, ko sinadaran sun yi sama, za su makale ne abin da ka rufe da shi, sai su ko sai komawa ƙasa. Kaga ka sha shi duka kenan. Mun gano nan? Wannan kenan, kana rubuta ko ba fa? Yawwa, to sai suka ce kuma tana sassauta tumbi, kamar irin masu yawan shaƙewar ciki, kamar kullum cikinka a ciki dam da iska, ba ka sha'awar abinci, ciki a dam haka kullum. To tana sassauta ciki, an gane ko? Sannan kuma tana magance gaɓoɓi ko gaɓa da ta kumbura a cikin jiki. Duk kuma tsarin ɗaya ne nan duka, duk a wannan shi kaɗai ɗinsa ba yanzu a gargajiyance an san shi da wa'annan fa'idoji kamar haka. Ina so ku gane cewa duk abin da muke kawa bincike ne na zamani na can top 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 sosai na ƙuriya. Muna da manya-manyan kundaye na duniya akan maguna. Sannan waɗanda ma ba mu riska ba kuma za mu iya shigansu ta Google. An gane? Za ka iya faɗaɗa bincike ka gano akan wata ciyawa gashi kana taka ta a anguwarku, alhali ta buwaye duniya wasu ɓangarorin wajen amfani. Duk abu da muke faɗa ko fa ba wai zai yi ba ne, abu ne wanda aka jarraba dama can aka same shi mazarab. Mun gano nan? Sannan kuma tana taimakawa wajen fitan bawali, kamar waɗanda bawalinsu baya fita a dalilin infection, ko a ce sanyin mara, ko kuma A dalilin kumburin prostate, akwai prostate gland wannan enlargement. Wata gaba ce prostate, wata gaba ce wacce take kusa da ainihin al'aura ta azzakari namiji. Hanya ce, hanyar fitowar su bawali, su me da me da sauransu, sai sun biyo ta kusa da ita wannan gabar, sannan sai su fita. To idan wannan gabar idan ta cutu, ta kan kumbura, in ta kumbura sai ta matse hanyar fitan bawali, sai ka ga mutum gashi jakar fitsari ta cika da bawali, amma ba halin fitsari, sai dai ihu. Sai ka ji an sa katata. Katata ɗin da ake sakawa, wannan robar za ta buɗe hanyar ne da ƙarfin tsiya, ta tunkuɗe wannan kumburin da ya toshe hanya ɗin, sai bawalin sai ta fita. So wannan tana taimakawa a kai. Kun gane wannan? Kuma duk tsarin ɗaya ne. Sannan kuma tana taimakawa akan cututtukan basir, wanda ya kumbura ko wanda baya da kumburi. Sannan tana taimakawa akan kumburi kowane iri ne, ciki da waje. In ta ciki wani abu ya kumbura, za ta magance shi. In ta waje ne ma, aka dandaka ta aka shafa a kai, zai baje, ko kuma garinta a jiƙa a shafa, nan ma zai baje. Sannan tana maganin maruru, shine boils. Maruru gabanin ya ɗuri ruwa, idan ka kwaɓa ta ka shafa, ka ɗaure wurin. Dama idan misali wurin ya kumbura, in kana so ka samu tasiri na gaske, in dandaka ta kai tana ɗanya, ko kuma in garinta ne ka jiƙa, idan ka kwaɓa ka maka a wurin, to sai ka samu ƙyalle sai ka ɗaure. Kar ka sa leda, ƙyalle mai tsafta sai ka ɗaure, saboda abun zai jima a jiki. Idan ya fara ɗura ruwa, to zai ruwa da wuri. In ko bai fara ɗura ruwa ba, sai baje kawai. Sannan kuma tana da matuƙar tasiri akan cututtukan kan fata, irin su ƙazuwa, ƙuraje akan fata, borin jini, ƙaiƙayi duka. Nan masana suka ce ko a tafasa ta da yawa, a yi wanka da ruwan da ɗan ɗumi-ɗumi, ko kuma ka sa garinta a cikin ruwan ɗumi haka ka yi wanka, zai taimaka, za ta taimaka wajen magance matsalolin kan fata. An gane ko? Sannan kuma tana da matuƙar tasiri akan infection, akan venereal diseases. In ce venereal disease, shine cututtukan gaban mafitsara na infection, na sanyin mara. In ɗauko daga ƙoda zuwa wa'annan bututu guda biyu da suka gangaro cikin mafitsara suke ebo fitsari, zuwa gabar al'aurar maza da mata duka, duk cututtukan da suke wannan tsakanin, ko gonorrhea ne, ko syphilis, ko candida albicans, ko streptococcus aureus da dai sauran, suna nan da yawan gaske. Duk waɗannan idan kai amfani da wannan tsari zai magance su. Kun san infection ya zama ruwan dare yanzu, kusan gidan kowa akwai, sai wanda Allah ya tsare. Ko ana taka a gidanka, mata za su iya zuwa gidan biki su kwaso, ko kuma za a iya biki a gidan ko su kawo, ko kuma kai a ma'aikata za ka je ka ban ɗakin ma'aikata inda na gama gari, za ka iya zuwa wani ya tsuguna yana da shi, ka je ka iya muka kawo gida. To wannan yana da matuƙar tasiri a ainihin wannan abu. To ga anan shi wannan malamin ya kawo yadda ake amfani da ita. Akwai ɓangarori da suka shafi jijiyoyi, waɗansu ɓangarorin kuma ganyen ake amfani da ita, wani ɓangaren kuma duka. Ya ce idan aka samu ganyenta aka yi infusion ɗinsa, wato infusion shine ganyen bayan an busar da shi, an muɗuka shi, sai ka ebo shi ka saka a kofi, sai ka sa tafashashen ruwa, shine infusion. Idan ya jiƙa gab da bai gama hushewa ba, sai ka tace, to shine infusion. Idan aka yi amfani da shi a wannan tsarin, yakan taimaka akan abnormal accumulation of liquids in cellular tissue, bladder complaint, diabetes, blood in urine, anemia and dysentery. Duk tsarin ɗaya ne. Idan ka samu ganyen ka saka shi a cikin ruwa, ganyen in ya bushe ka ɗan muɗuka haka, sai ka sa a kofi, ka ɗan ebi ɗan cikin ɗan kamar in a mutsuke yake sosai, ka cika babban cokali ka sa a kofi, ka tafasa ruwa sai ka sa a kai, sai ka rufe. Zai magance waɗannan cututtukan, taruwar wato ruwa na cuta a jiki, a dangane da cututtukan ƙoda, hanta, zuciya.
Matsalar ainihin jakar mafitsara idan ta samu matsala. Sannan kuma ciwon suga, masu ciwon suga su ma za su amfana da wannan tsari. Sannan kuma masu fitsari da jini su ma za su amfana da wannan tsarin. Waɗanda suke da gazawar jini a jiki kamar sickle cell anemia, sikila kenan, da dai sauransu, to duk su ma idan suka amfana da wannan tsarin, wato za su amfana matuƙar gaske. Haka kuma masu yawan gudawa su ma za su amfana. Sannan suka ce jijiyoyinta kuma wato suna sassauta ciki, wannan jijiyoyin kenan. Sai a bayan an wanke su tas, idan ka ebo ta, sharaɗi ne sai ka wanke ta tas da ruwa. Idan ka ebo ta, ka samu daro mai tsafta, sai ka saka ta ciki, sai ka sa ruwa, sai ka bari sai ta jiƙa. In son samu ne ma ka samu ruwan ka sa, ba ma wajibi ne ma ka sa gishiri, wajibi ne, don za ka samu irin wa'annan ai suna wuri ne wanda komi zai iya faɗa cikin wannan ruwan. Maciji zai iya zuwa ya tsirtu a cikin ruwan, wani ƙwaro zai iya zuwa ya mutu a ciki ya baje, ko ba gaba. Dalilai dai na samuwar cututtuka a wannan ruwan suna da yawa. To abin da za ka yi shine, a lokacin da ka same ta ka saka ta a cikin daro, sai ka ebi wato gishiri kamar ludayi ɗaya, sai ka sa a ciki. Gishiri yana kashe ƙwayoyin cututtuka. Sai ka bar shi, sai ka bar tsiron a cikin ruwan kamar na minti 30 haka. Sai ka zo sai ka girgije shi sosai. In ka girgije shi, in ka ga tabbas ka zubar da wannan ruwan, ka sake sa wani kuma na farko, na biyun ba sai ka sa gishiri ba, tunda akwai ƙwayoyin cututtuka masu mutu. Sai ka sake girgije, sai ka girgije ka tabbatar da cewa babu alamar wani datti. To sai ka shimfiɗa wani ko garara haka, sai ka shanya. A irin ranar mutum yanzu za ka iya shanya a rana ma, tunda rana ba mai ƙarfi ba ce. Irin agazari ne ba a so ka shanya abu a rana. To idan ta sha ta bushe da haka, shikenan. Sai ka a yadda take nan, sai ka mutsu, ka cire jijiyoyin daban, ka cire wani inda ban kana so. Saboda tunda akwai inda ake amfani da jijiyoyi kawai, akwai inda ake amfani da ganye kawai, kamar yadda muka karanta na farko, jijiyoyin ne kawai, ganyen ne kawai. To nan kuma kaga aka ce jijiyoyin sukan sassauta kumburin ciki, sannan sukan magance kumburi a kowane ɓangare yake a cikin jiki, sannan kuma sukan taimaka wajen fitar bawali idan ya ƙi fita. Sai ka raba su daban-daban. Mun gane wannan? Dole a dinga saurare sosai. Idan baka gane baka tambayi wanda ya ji. Don mun sha samu mutane suna kawo mana tambayoyi tare da in mu tambaye su mene kake tambaya, sai ga mutum ya maka bayanin da ya saurari laccar ma amma bai tsaya ya fahimci ta sosai ba. Idan baka fahimci abun baka je kai amfani da shi, bere yadda ake so ba. Ka tabbatar lokacin da za ka yi amfani da magani ka bi ka'ida yadda aka faɗa. In baka gane ba sai ka tambayi wanda ya gane. Idan ba ka gane sosai ba, ka kawo wayar ka wajen wanda yake da shi ya tura maka. Kaga shikenan, in ka zo haɗawa sai ka saurara sosai. Kada ka ce malam ya faɗa amma ni na bai yi ba. Ka gane ko? To haka ake so a yi shi bisa basira. Sannan kuma su waɗannan ganyen, idan aka kwankwatsa su, in su aka lausasa su, aka jiƙa shi da ruwa, aka shafa wa basur mai tsiro, shi ma yakan magance shi. Mun gano wannan ko? Haka aka shafa wa dukkan nau'i na kumburi ko kuma maruru, kamar yadda muka faɗa, duka zai magance shi. Idan kumburin a waje yake, za a iya kwabawa a shafa, sannan a kawo kyalle a ɗaure. In an yi hakan yafi. Idan basur ne kuma da kai, in ka zo in za ka shafa shi, ka shafa shi misali da daddare lokacin bacci. Tunda in ka kwanta bacci kaga ai shikenan zai jima a jiki. Amma in ka shafa kamar a in the daytime, sai ga wajen fita, wajen yawace yawace, ɗawainiya ta yau da gobe, sai ga ya fita ko? Wannan kenan. Sannan kuma suka ce ana amfani da shi wannan ganye ɗin, juice ɗinsa. Nan ya ka ce juice, wato ana nufin ɗanyensa.
Ɗanyen sai a markaɗe shi, misali idan aka markaɗe shi ko a daddaka shi, idan aka daddaka shi kama a turmi kenan, a kirɓa shi, sai a saka ruwa ɗan kaɗan haka, sai a juye shi, sai a shimfiɗa rariyar tata akan wani kwano, sai a juye a kai, sai a matse ruwan. Ruwan in ya ɗiga to shine juice. Juice ɗinsa wato ana haɗa shi da man kwakwa, kamar yawan ruwan juice ɗinsa da kuma man kwakwa ma kamar wannan 50-50 ko. To in an gauraya su yana da matuƙar tasiri yake akan cututtuka na kan fata kowane iri ne. Ɗauko daga kora, ƙazuwa, su saɗaure, borin jini, da dukkan irin su kusha-kushi, duk dai nau'i na ciwo na kan fata, man kwakwa da jus na ganyen bado ɗanye idan aka haɗa su ana shafa, yanzu yanzu zai magance shi, zai tsaftace fata kuma tsaf. Eh? Sorry, kainuwa kai. Sorry, nace bado ko? Muna magana akan kainuwa ne. Sannan suka ce ganyen idan aka mai da shi foda, aka haɗa shi da zuma, wato yana da matuƙar tasiri akan cututtuka da suka shafi mara. Ɗauko daga infection na ƙoda, infection na mafitsara, infection na kuma al'aura ta maza da mata. Ƙoda ta samu sanyin ƙoda da sanyin mafitsara da sanyin al'aura, za abin da ya shafi irin su gonorrhea, mutum yana bawali ko mace tana bawali a dinga ganin jini, ko a dinga ganin farin ruwa, ko kuma a dinga ganin wani ruwa brown, ko kuma mutum ya dinga tsuguno mai wari, duk ana samun wannan. Ko kuma ka tsuguna ko mace ta tsuguna fitsarin da ƙire ke zuwa, ta ji kamar wato a taruhu al'aura. Ko haka ma mu maza ma za ka ji kana fitsari kamar barkono aka saba. To duka wannan infection ne mafi yawan. Sai a dinga cewa rana ko? Ai wani sa'in ba rana ma ka shiga ba, amma kuma ka dinga jin wannan, sai ka wuni a inuwa kuma kana jin wannan. To ba rana bace, infection ne, ƙwayoyin cututtuka ne. To ga hikima, a samu foda, a samu powder, a niƙa ta ta yi laushi, ita shi ganyen badon a niƙa shi, sorry, ganyen kainuwan a niƙa shi ya laushi, a niƙa a tankaɗe, a niƙa a tankaɗe, ya zama kamar fulawa. Sai ka samu kamar misali cokali 2 zuwa 3, sai ka ɗan ɗiga musu ruwa ka kwaɓa su kamar ƙulli. Sai ka samu zuma da ta kai kamar kofin shayi guda, sai ka juya a kai. Idan ka hikimar kwaɓa shi kamar ƙullin, in ka juya zuman zai fi haɗewa da zumar ya zama abu ɗaya. Amma idan ka bar shi a garinsa ka sa zuma, sai in ka kaɗa sai garin ya yi sama. Yawwa, to idan ka samu wannan, a dinga shan wato cokali guda kafin karyawa, kafin abinci rana, kafin abincin dare. Insha Allah zai wiping din waɗannan matsalolin dukansu. Sai dai kawai ƙalubale inda yake samun zuma mai kyau shine babban ƙalubale. Abinda muka yi ittifaki a yanzu mu da ke harkar mu ce, wato samun zuma mai kyau a kasuwa ko a ina ne ma, yiwuwarsa ɗin cikin kashi 100, yiwuwar samun zuma mai kyau wacce bata da gaure, kashi yana ƙasa da kashi 5 cikin 100, cikin kashi 100. Domin yanzu kwata-kwata ma ne na daina sai da zuma, don saboda bara mu haɗu kan ɓarna ba. An fahimci wannan? To amma akwai inda za a samu zuma mai kyau za a magance wannan cututtuka. Kuma gaskiya wayannan cututtuka sun buwaye al'umma a yau. Ban sani ba ko nan gari ko babu shi sosai. Amma sanyin mara kuma kusan problem ɗin sanyin mara nan yana har kashe aure yana yi. Na farko yana hana aihuwa. Mace ga ta kamar lafiyayya, amma sai a shekaru bata aihu ba. Sanyi mara yana saka wannan, saboda zai dagula yanayin wannan abun magudanan na'urar cikin cikinta ne zai jirkita su. Kun gane wannan? Sai a jima ba samu juna ba.
Wannan kenan. Sannan kuma na biyu su kuma yana tafiyar da sha'awar maza da mata duka. Idan matarka tana da shi, to kai ma kana da shi, ko da naka bai bayyana ba, saboda ya fi bayyana a mata. Ya fi bayyana a mata. Idan matanka biyu ne, to kai ne na uku, ku uku za ku sha magani. Idan matanka uku ne, to ku huɗu ne. Haka in su huɗu ne, ku biyar ne, kowa sai ya sha. Yana sa wato rashin sha'awa. Matar ba ta sha'awa, kai kuma kana sha'awa, kaga dole ya samu matsala, ko ba ka ba? Har kashe aure yana yi. Yana sa mace ta dinga wari a wajen saduwa, wanda mun sha samun irin wannan case din har ya kai ga mutuwar auren. Kuma wallahi infection ne, don da ba haka take ba. To wannan tsarin idan aka bi shi, yana ainihin yana taimakawa sosai. Sannan kuma the worst part of it, mafi muni kenan, zai iya jawo ciwon koda. Zai iya, in yana kodar, ya jawo ciwon koda, yakan wuce ma sama har ya samu, har ya taɓa ƙwaƙwalwa, yakan iya zuwa har zuciya. Saboda infection ɗin kullum yaɗuwa suke, ƙwayoyin cututtuka ne ai, yaɗuwa suke yau da gobe. Idan suna bin kuma jini, sukan bar gabar da suke, idan suka yi yawa su haura sama, su tafi zuciya, su tafi ƙwaƙwalwa. Daga nan sai a sa tana ake samun syphilis ba. Don syphilis ciwo infection ne wanda yake farawa daga gabar, daga al'aura, amma sai ya taɓa har ƙwaƙwalwa idan bai samu treatment mai kyau ba. To idan aka yi amfani da wannan tsarin, yana da matuƙar tasiri akai. Ashe kaga wannan ba abu ne ƙarami ba. Muna tsammani zumar mu tana ta kan hanya ga wanda ke buƙatar zuma nan da sati. Insha Allah zumar mu tana tahowa daga Duwala, za mu samu zuma mai kyau, ba matsala wannan ga wanda ke buƙatar wannan tsari. Mun gano wannan? To wannan kenan a ɓangaren waye? A ɓangaren wani malami a cikin littafinsa. Sai kuma littafi na biyu, malam yake cewa ana amfani da ganyenta akan matsalar kumburi na jiki duka, mun yi wannan bayanin ko? Ko kuma kumburin mafitsara, ko ƙoda, ko shuga, ko fitsarin jini, ko gudawa, ko kuma rashin jini a jiki. Sannan kuma ana wannan fa wani malami ne shi ma a cikin littafinsa ya ce ana wannan abin da ya sa muke faɗan haka, kaga kusan duk abu wani sa ana samun abu guda da ake maimaitawa, to idan baka ji shi sosai ba, kaga ka sake jin sa. Sannan kuma aka riski wata fa'ida sabuwa wanda wannan bai kawo ba ko wancan bai kawo ba. Ana amfani da ita domin ta me? Domin ta magance kumburin gaɓoɓin al'aura, swelling and urinary tract infection, wato infection da take gabar ainihin al'aura ta maza da mata duka. Wannan ma mun bayanin sa. Yace ana amfani, ana kwaba ganyen da ruwa a shafawa basir, a shafawa dukkan nau'i na kumburi. Duk wayannan mun yi bayanin su, shi ma ya kawo su. Yace ana amfani da ainihin ganyen a shafa a wannan, a kamar irin su kora da kirci duka, kamar yadda muka yi bayani, za a haɗa da man kwakwa da juice ɗinta ko, to irin su kora, irin su kirci duka za a iya shafa musu. Sannan kuma ga wata fa'ida da ya kawo wanda shi wancan bai kawo ba, ya ce oil extract for worms, tuberculosis, asthma, dysentery, piles, ulcers and burns. Ya ce ita wannan kainuwa ɗin, manta to ga wani ya ce wa daga ganyen, kana da Fulani amma baka san kainuwa ba? Eh? Kainuwa da shan Allah ga ta nan duk ka je belan baban yalo nan, Allah ya gafarta masa. Eh?
Social media ne.
Oh, a social media ne? Okay. To akar makalla gata. Ta kainuwa ka je, in kai dan kauye ne, ka je tafkin garin ku zaka same ta. In kai a cikin birni kake kuma, a cikin birnin ma akan samu inda ruwa kamar gefen gari haka bypass, ana in ruwan shekararre ne za a iya samun mai kainuwa. Ga ta ga yadda take. Kamar yadda na gaya muku, akwai mutanen da suke bin mu.
Wancan sati da muke karatu na ƙarshen da ma wajen mutum 600 suke duba wannan karatu, saboda waɗanda suke nan. An gane wannan ko? To, ga wata babbar fa'ida. Suka ce man kainuwa yana magance tsutsar ciki, yana magance wannan tuberculosis, TB. Kar ka ɗauka wai a magunan gargajiya babu TB, ba maganin TB. Ko ba ka ake gani ba? In ji waye? Ya da ya sarwa muka yi. Duk abin da bature ke magancewa, shi ma ya samu hikimar ne daga gargajiya. Ko ba haka ba ne? To, man kainuwa yana maganin TB, yana maganin asma, yana maganin gudawa, yana maganin basur, yana maganin ulcer, yana maganin ƙunar wuta. To amma inda matsala take, ya ake samun man kainuwa? Tunda dai ka ga ba gyaɗa wace, balle a ce za a matse tafi da man. To a saurara aji. Dukkan wani abu da ka sani da bai da mai, ga tsari da zaki fitar da mansa, ko na ana'a ko kainuwa, kai ko ma mai da ke so ka fitar da mansa. Ka samu kwalba, kwalban kamar kwalbar man gyaɗa babba wacce ake auna man gyaɗa da ita. A'a, babbar kwalba. Eh, indagi ma zai yi, amma dai ka samu babbar kwalba, ka wanke ta da omo, wanki tas, ka tabbatar da cewa babu warin omo. Ka saka gishiri a wanki na ƙarshe. Misali wannan kainuwar, sai ka cicciro ta, ka ɗan daddatsa ta haka, sai ka sa a cikin kwalbar. In ka saka a cikin kwalbar, to sai ka sa ya kai kamar rabin kwalbar. Kamar rabin kwalbar. Ka gane? Sai ka samu man zaitun. Man zaitun. Man zaitun ɗin in za ka saya, ka sayi ɗan kamfanin waje, ba ƙirar Kano ba. Akwai sama da faɗi a irin wannan. Mun gane wannan? Sai ka cika ta. Kar ka cika ta hawuya. Amma dai ka cika ya kasance akwai kamar zuwa wuyanta haka. Kar ka cika habaki, ta zo wuyan kwalbar kawai. Kamar kwalbar da ake sa kashu. Ai ka san kwalbar tana da wuya. Ko? E to in ya zo daidan ƙirjinta nan haka, sai ka bari, sai ka kulle ta da marfinta. Dama ka samu kwalba mai marfi wanda marfin nata ne ba maneji ba. To sai ka, idan gari ya waye, sai ka ɗora ta akan kwanon gidanku inda yaro da babba duka ba zai riske ta ba. Ka bar ta ta sha rana tun daga fitowar rana har faɗuwar rana na kwana 8. Kullum a saka ta a wannan, a bar ta a wurin kwana 8. In dare ya ma a bar ta, za a saba mata wurin da ba a wanda zai taɓa ta a sama. To rana na 8 ɗin, masana suka ce ka buɗe, za ka ga man zaitun ɗin ya ɗauke sinadarin wannan duk ganyen da ka saka a ciki. In mana ana nema, in ganyen me ne ma, za ga yari ne ya koma wannan ganyen. Yari ne ya koma nau'in wannan ganyen a tsari, a launi. To a lokacin ya zama me? Ya zama man bado, ya fita daga man zaitun. Ai, sorry, ya zama man tafarnu, man kainuwa. In na ana ne ma ya zama man na'ana. Kuma wannan shine fitar da man ‘ya'yan itace ko ganyaye a tsari na ɗabi'a wanda babu wani sinadari ɗaya da aka rasa. A tsari na bature injuna ne suke matsewa, suke tacewa, suke ɗurawa da sauransu. Eh, an san ci gaba ne, amma aka rasa sinadarai da yawa. Saboda wuta za ta ƙona abubuwa da yawa, wani injin zai yi duka dai sai an samu matsala. Kuma babu abin da iska ta ebe a wannan tsari. Yana na a ɗabi'arsa. To zai magance waɗannan cututtukan da muka ambata na mai tsutsar ciki, kowace irin nau'i ce, ko macijin ciki ne, ka sha kafin karyawa, cokali guda kafin abincin rana, kafin abincin dare. Mai wannan mai tuberculosis, TB, shi ma haka zai sha, ya sha na wata 6 shi ma ya gani. Sai ka warke tsaf. Haka mai asma, haka mai gudawa, mai basur, in iro ne ka sha ka shafa, in ulcer ke da ita ka sha, idan ƙunar wuta ne ka shafa ka gani.
An gane wannan? Wannan kaga wata hikima ce, wato wata rahama ce ta Ubangiji. Ina so gane abu guda, wato Allah rahamarsa ta game kowaye, ta game kowa, ta game ko'ina. Tsada da muke samu ta kiwon lafiya, wato bima kasabat aidin nas ne. Zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Barna ta bayyana a doron ƙasa da kan ruwa a dalilin abunda hannun ɗan adam ke aikatawa. Kiwon lafiya abu ne mai sauƙi kamar iskar da muke sha ɗin nan. Haka Allah ya yi ta. Ɗan adam ne jirkita abun kawai saboda ya bautar da al'ummar duniya. Duk ciwon ka da ka sani ba bai fi ƙarfin ka jinyace shi ba, ba kamar tsarinmu na zamani ba. In ciwo ƙarami ka samu, to an buɗe fayil ɗinka, ka yi rijista, sai ya ce bai warke ba, kai za ka yi ta shan magani har iyadu. Idan ko babban ciwo ne, to kai talaka ne, daga baka da kuɗin tesa-tesan ma kawai. Yanzu wani ciwon irin ciwon ƙoda da sai a baka test kamar 10, a ce mafi karanci shine 3,000, wani 10,000 ma za ka biya. Daga nan tukuna an ƙare mata tattalin arziki. Kai da baka da lafiya kuma an ƙare tattalin arzikinka, kuma ba a je ga komai ba a jinyar. Saboda Allah, ina rahamar Ubangiji anan? To rahamar Ubangiji ta yalwaci komai. A ɗan abu, in wani yana da kuɗin da zai tafi Germany ya kashe miliyoyi je jinya ya dawo, to mai bara a titi ba shi bai iya samu nan ciwon ba, sai ya ce ya fita daga rahamar Allah. Eh, to sai kaga wata ciyawa ce zaka je kai amfani da ita ka warke. Baran manta ba, shekara 20 da suka wuce, ina ji 2000 nawa ne, 1990 nawa ne, 2000 and 2000, tsakanin 2003 da zuwa 4, kusan shekara 20 ko? Akwai wanda aka taɓa rubuta masa a asibiti, ya je kidney stone ne da shi, tsakuwar ƙoda. A lokacin aka rubuta masa a asibiti zai biya naira 25,000 kuɗin tiyata, sai an farka shi, a farka ƙodar, sannan a ciro tsakuwar. Kuma a lokacin bai da naira 25. Shine suka taho suka same ni, akwai magani? Nace akwai magani. Nace kawai ni abin da za a ciro mini, a samo min ruwan wannan bishiyar da muna ce mata ibbi da Fulatanci. Nono, nace a samo min nonon ɓaure. Akwai wani a ca ɓaure ce, shi a bashi 200 zai je ebo. Ni dai abin da na karɓa kenan, 200 nan. Da aka kawo mini a ɗan wannan ɗan roba haka, na ebo maganin, sai na saka na gauraya, sai na ajiye. Baran manta ba, bayan isha ya zo, na bashi, na ce je shanye duka. Da ya shanye, ya ce a wannan daren wurin ya kama shi, ya murɗe shi, sai da ya kwanta ya ta burburwa. Sai abun yana sakewa, yana sakewa, yana sakewa. Ya ce rabuwarsu da wannan abun kenan. To kaga ya warke a dalil, ya warke a ciwon a kidney stone akan nawa? Akan naira 200. Can kuma 25,000 aka ce. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, in za ku ƙididdige ni'imar Ubangiji ba za ku iya ba. Saboda haka abun ina ba ku shawara guda, abinda iyayenmu suka sani a yanzu, kowa ya je ka kwanta a karantar da kai. Duk abin da iyayenmu suka sani, ka tsaya ka fahimce su. Kar ka ɗauka wannan kamar ƙauyanci ne, zamani ya wuce nan. Kai ne ba ƙauye sosai kuwa, kai ne ba ƙauye. An gane wannan? Akwai wani a cikin garin Gombe ne ke ba mu labari. Wani ne ya samu ciwon ciki, yana babban asibiti. Yana babban asibiti, an yi ai controlling ɗin ciwon cikin nan, abun yaƙi. Sai aka zo aka ga wani wanzami. Wanzami a cikin zabirar sai ciro wani itace, ya ce ga wannan itacen, in aka je ya ɓantara, ya gutsura, ya tauna, ya tauna, ya haɗe ruwan, ya tauna, ya tauna, ya haɗe ruwan, ya ce a dawo masa da kayansa. Ya ce, aka ce to ya aka rama kalla ya haka? Ya ce a in aka hakan ya isa. Kuma hakan aka yi. Ya tauna ya haɗe, ya tauna ya haɗe, kafin ka ce haka ya miƙe ya zauna. Ya ce ba jin komai. Aka kawo masa abinci ya ci. Washe gari ko ce ya yi sauƙi, shi sun ɗauka magani suna shi kenan, aka rubuta aka sallame shi. To kaga yanzu in aka bari wanzami ne ya tafi da kayansa, ai kaga an yi asara wa al'umma. Eh?
Ka gani, ashe shine likitan. To iyayenmu da kakanninmu sun san itatuwa, a tsaya a saurare su, wato a karɓi abin da zai amfane mu. Saboda kun ga kiwon lafiya da zama yanzu, idan ya samu talaka, kai ba za ka yi jinyar ciwon ba. Ga tattalin arziki yadda ya zama mana a yau. Wannan kenan. Na'am.
Ni ma lokacin da muka yi accident, aka je aka yi aka mana scanning, sai aka samu wa komai, amma ni ba ina ji kamar zan mutu.
Na'am. Haka ne.
Amma wannan mai da ka bani ina shafawa, na ji zafi kamar, amma zuwa kafin yamma kawai na ji na wata.
Haka ne.
Amma kwamfuta ta auna ta ji ba ciwo.
Haka ne.
Amma ni kuma yana da ciwo.
To wannan kenan. Sannan ana amfani da wannan ciyawa ɗin, ita kainuwa, akan matsalar kashin jini ko fitsarin jini. Garinta kenan a kunu. An gane ko? Sannan masana suka ce ana saka garinta a cikin ruwan wanka, ai wanka da shi, yakan magance me? Yakan magance cututtuka haɗa kumburin jiki. Ka san wani sai za ga sanya kumbura mutum. To in akwai kuraje ko kuma matsalolin kan fata da muka irga ɗazun nan, zai magance. Sannan kuma wannan na sanyi ma zai magance shi. A cikin littattafan Ayurvedic medicine, wato tsari ne na likitanci na mutanen Hindu a ƙasar India, su ma sun san da wannan kainuwar a tsarin littattafansu Ayurvedic medicine, wato suna amfanuwa da ita wannan a ɓangarori da yawa da ya shafi wato sako fitsari daga mafitsara, maganin shuga, wato ciwon shuga kenan, matsaloli da suka shafi kan fata, matsaloli da suka shafi su irin su kuraje da sauransu, da cututtuka na infection na mafitsara da sauransu. Wannan wato kaga waɗansu al'ummomi ne na daban na wata nahiya ta duniya, su ma suna amfani da ita saboda me? Can ɗin ma akwai ta. Inda in zaka je daga nan Najeriya, awa 14 zaka yi a jirgin sama, awa 14, har sai ka manta ma da wani tsari kuke, a wuni kuke ne ko a rana kuke. An gano nan? To su ma sun san da ita. Saboda haka abin da za mu gane a nan, kainuwa magani ne na duniya, ba magani na nahiya guda ba ne. An gane ko? Suka ce ana amfani da garinta akan ƙurji ko gyambo ko ciwo sabo ko tsoho. An gane ko? A saka kuma ya warke. Sannan kuma duk inda ake tsammani akwai ƙwayoyin cututtuka, a yi amfani da ita ko ta ciki ko ta waje, za su mutu. Ana amfani da jijiyoyinta akan ƙunar wuta. Idan aka samu ƙunar wuta, idan misali wurin ya zama ciwon, aka saka, zai warke. Mun gano nan? Ana amfani da ita akan fitsarin jini. Sannan kuma ana amfani da ita, aka ce plant is given along with cow's urine to treat goiter. Akwai ciwo da ake ce masa wannan goiter, exophthalmic goiter, ko kuma ciwo ne da yake samu da ake ce masa hyperthyroidism. Goiter shine makoko, wajen makogoro ga ya kumbura dam, yayi kumburi mai tauri. Yana da hatsarin gaske a wajen a asibitance, saboda tiyata ake. Tiyatar kuma bata da tabbas, tiyatar bata da tabbas. Idan yayi tsanani kawai, option asibitin aka baka magunguna na ya saɓe bai saɓe ba, to tiyata ne kawai. Tiyatar ko ba tabbas. To wallahi akwai magunguna da dama waɗanda suke magance ta. Ni ɗin nan shaida ne, ana shahidun ala zalika. Ina faɗa muku ne ala basiratin, akan abin da na gani. Yanzu haka ina da maras lafiyan da aka ce ƙarshen al'amari sai dai tiyata. Wancan satin suka zo, kuma har wurin har ya fara saɓewa. To wannan ma tana daga cikin magungunan da suke magancewa. A nan da Fulani na san banda wannan akwai wani magani. Ni na har yanzu ban samu waɗanda suka gaya min sunansa da Hausa ba. Na bi masana maganin gargajiya, na bi waɗanda suka san itatuwa, amma har yau ban samu sunansa da Hausa ba. Da Turanci ana ce masa cocklebur. Cocklebur yanzu haka akwai shi a cikin motata, a bayan motata. Jijiyoyinsa Suna magance wannan a warke, a warke gaba ɗaya. To wannan ma haka suka ce a samu garinta, ita wannan ciyawa ɗin, a haɗa da fitsarin saniya. Idan sai a samu masu garke kenan ko? In aka samu saniya tana fitsari, sai a tari fitsarin. Ya halatta, tunda ai dukkan dabbar da ake cinta najasa, kashinta da fitsarinta ba najasa ba ne. Idan aka tari fitsarin, sai a gauraya shi da garin wannan kainuwar, sai a dinga shafa, sai a rufe wurin. Zai saɓe shi, zai saɓe shi. Suka ce plant ash, sorry, ba kuskure na yi. Ganyen idan ya bushe ƙona shi za a yi, ƙonawa ne. Tokar ne ake haɗa ta da fitsarin saniya, sai a lulluɓe ciwon maƙoƙo. Yau da gobe zai saɓe. A je a yi don a ƙaryata ni. Sannan kuma wannan kokliba ɗin na akwai shi a nan jijiyoyin. Kafin mu zo barin gaya muku wata fa'ida. Sunansa kokliba. Nan gab da hanyar, a bakin hanyar jirgi, inda sabuwar tashar mu nan take, akwai wata ita ciyawa koriya shatak a jikin hanyar jirgi. Ba iri-iri ba ne, tana yin girman tsawon yaro, koriya shatak, tana nan kamar tana yin yan wannan kamar fure-fure haka, kamar na gasaya. In ka ko yanzu ka je hanyar jirgi za ka same ta, ita ce kawai ɗanyar ciyawa wurin. Ba ciyawa ba ce, kamar itace itace ne haka. A bata ba haka, ba ganye ba kamar haka take ba. To Hausa ma ban samu sunanta ba ai. Asalinta ba ciyawar mutanen ba ne. Kawai ina jin shanu ne suka yebo mana ita, kamar yadda suka yebo wancan malikin da ake ce masa ba duhu. Ai da babu shi. To ita ma daga baya ta zo. Yanzu haka in ka je hanyar jirgi tana wurin. Sai wata suna maganin wannan sha nan kuma sha ne. Amma dai za mu zo bayani akan ta musamman. An gane wannan? Sannan kuma ganyenta na maganin matsalolin cikin huhu, bronchitis kenan, da kuma respiratory disorders irin su asthma, su pneumonia da dai sauransu. Mun faɗi ainihin TB ka aida ko? Da dukkan nau'i na tari. Ita wannan ciyawar kainuwan. An gane ko? Haka kuma nasal congestion, irin hanci ya toshe. Sannan kuma a dinga atishawa, a dinga tafasawa ana sha da ɗumi-ɗumi, zai magance waɗannan duka. Kaga ƙari akan wancan littafi da muka karanta ɗazu ko? Sannan kuma tana maganin ciwon kunne da kumburin cikin kunne. Idan aka tace ruwan a ɗiga kuma a sha. Tana maganin tinnitus, wani ciwo ne ake ce masa tinnitus. Haka kawai zaka ji kunnen ka yana cu. Mafi yawa mazanna cikin alƙarya su suka fi fama da wannan ciwon. Tinnitus ake ce masa. An gano nan? To nan ma ɓangaren sha ne. Duk fa wannan akan wannan ainihin ciyawar ne. Ya muke da lokaci? Lokaci sallah ai ko? Eh? To, eh? To ai akwai tambayoyi. Da mun ɗauko ciyayi ha guda kaza, guda uku, amma abin bai zai yi ba. Eh, wani ɗin ma ita kanta ta cinye lokacin. Na san ba za a rasa tambayoyi ba, sai mu ƙarasa da tambayoyi. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Ga wani ya turo tambaya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta a nan ita ce matsalan amosanin ido. Ko? Amosanin ido asalinsa shi ma infection ne. Infection ne ko kuma sanyi. Duk yana kawo wannan ido kaga yana ƙaiƙayi na gasken gaske. To amosani ma kala-kala ne. Akwai wanda ido yake daja wuri. Haka ne? To abin da ake buƙata a dai itatuwanmu na gida, idan mutum yana da amosani na ido, wato ana so ko wannan aini wannan ciyawa din da muka yi magananta, Kainuwan nan, idan da za a samu manta a dinga shafawa akan ana sha, zai magance shi. Sannan mafi sauƙi abu da zan gaya maka shine, idan aka samu habbatu sauda mai kyau, habba mai kyau kamfanin waje, ana sha ana shafawa, a yi aski a shafe kai da fuska, sannan kuma a sha. An gane? To zai magance amosanin ido. Sannan kuma ana yin kwalli, a samu kwalli mai kyau. An gano nan? Yana taimakawa sosai bayan ana sha ɗin ayi kwalli. Sannan kuma a ɓangaren mu akwai wani kwalli da ake ce masa surma ko kuma asmat, duka yana taimakawa wajen maganin amosani na ido ɗin. Mun gano wannan? Wannan duka za a yi amfani da su a bisa wannan tsari. Assalamu alaikum. Ina wa malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, don Allah a taimake ni da maganin sadaure ɓalere. Sadaure ɓalere, na farko dai a samu, ya sunanta ne ma? Eh? A'a, ba tafasa ba. Wannan maganin da ke sake cikin nan. Ba kan ɓarawo ba. Sunanta ne ke, ciyawar ce take, sunanta ba goga masu ba. Ana ce mata Acacia angustifolia da turanci. Akwai, ana da larabci suna ce mata sanamaki. Yawwa, filasko. Filasko yana daga cikin maganin sa daure. Filasko. Garinsa a dinga sha a kunu ko a nono. Yana taimakawa sosai a matsalar sa daure. Sannan a samu man zaitun ko man habba kuma a dinga shafawa in ya taɓa fatar jiki. Yana taimakawa a bisa wannan tsari ɗin. Amma wannan rubutun kan fa, malam, idan za a fitar da man kainuwa, za a haɗa da jijiyoyin ko kuma iya ganyenta kawai? A nan ai ita kaɗai ganyen aka ce, gaba ɗayansa kai za ka haɗa gaba ɗaya. Complete. Ai tunda aka ce man kainuwa ne kenan ana buƙatan kowane sinadari na ciki. Duka. Sai waye a cikin masu tambaya? Haji Baffa, na ji ɗazu ya ɗaga hannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya na shine, ita kainuwa, ta yadda za a sarrafa ta wajen masu asma, nake so a yi briefing.
Idan a mutsuka ta, idan aka mutsuka ta, sai a ebi cokali guda, a sa a cup, a sa tafasasshen ruwa a rufe. Idan ya jiƙa ta ce a sha kafin karyawa, a sake kafin abincin rana, a sake kafin abincin dare. Nan za a yi ta yi har a warke, babu lokaci cewa banda kar ya wuce kwana kaza. Wa alaikum salam.
Wai kamar haɗa mai ake da rake, ya za a yi da rake?
Eh?
Ake da rake.
Eh?
Rake aka ce da kuma.
Rake kuma? An yi magana rake?
Rabi, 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 rabi ba, rabi, rabi, rabi.
A saurara, a saurara, a saurara. Idan aka wanke kwalba da gishiri, kwalba mai marfi kamar kwalbar da ake sa kashu, ko babbar kwalba haka ta man gyaɗa, mai marfi mai kyau, sai a yayyanka ta da ganyenta duka, tana ɗanyarta fa, kar a samu busasshiya. Sai a saka kamar rabin kwalbar, sai a samu man zaitun mai kyau, sai a saka zuwa wuya, zuwa kafaɗa da kwalban, sai a rufe. To sai a ɗora akan kwano misali, inda yara da komi bai riske shi ba, ya sha rana na kwana 8. An gane? Har ma akwai abin da na manta ba faɗa. Masana suka ce idan ka buɗe man ka tace shi, ka tace shi kuma da wannan irin ƙyallen tatar kokon nan. In ka tace kaga akwai ɗan ruwa-ruwa, masana sun ba da okay ɗin cewa za ka iya ɗan ɗorawa shi akan wuta ƙasa-ƙasa haka har sai ruwan ya gushe.
Eh, don kada ya kasance yana caɓe da ruwa. An gane ko?
Wajen rabin ne ake tunanin kace rake.
Eh, rabi nake nufi.
Aikin tafarnuwa ɗin nan, ai kainuwa, ka yi maganar cewa ta kan wato duk wani ruwa da ya ɗan taru game da cikin jiki ta waje. Ana akwai ciwo da suke kira wanda ya tsiro ne ke fitowa a cikin kamar koda, suna ce mishi kidney cyst. Yakan iya fitowa ko ma dai ko dai ruwa ne a cikin shi, ko kuma a samu kuma ɗiwa makamancin haka. Kuma a irin tsari na nasara dai babu wani magani sai dai operation makamancin haka. In yana da yawa ma sai dai a bar shi kawai. Kuma da kamar ta wannan kai ma za a yi aiki da
Sosai kuwa, ai akwai abubuwa da yawa da a likitanci za a ce babu wata mafita banda wannan kawai. Eh, mun yadda a iya abinda likitanci ya kawo kenan ba, amma ai bara a takaita rahamar Ubangiji akan wannan kawai ba. Ko za a ce rahamar Ubangiji anan ta tsaya? Eh? Cututtuka nawa da za a ce ba za su warke ba, kuma a yi amfani da wani abu a gefe can a warke. Yanzu bari ba ku misalin wani mutumi a nan Gombe nan. Ni na fara bashi magani ma yana da ciwon koda ne, creatinine ɗinsa ya haura 1,200 da wani abu. A nan TH suka ce masa fa ba yadda za a yi kawai dole sai dai masa dialysis. Ya ce bare dialysis ɗin ba. Shi kenan, to yana da ƙarfi, sai suka tafi Dubai, wani asibiti can. Nan ma da likitoci da suka creatinine ɗinsa yawansa a cikin jininsa sai da suka taru a kansa. Suka ce masa fa dole dole kar ya kuskure bar asibitin nan ba ce da wannan creatinine ɗin ba, a masa dialysis, in ba haka ba akwai hatsari, zai iya rasa ransa. Ya ce abin da ya hana shi, abin da ya kawo shi Dubai ɗin ma kenan. Ya ce ina wai kuna nufin mutuwa? Ya ce to mutu mana baran yi ba. Suka faɗa ma tukuna nan. Ya ce shi wallahi ya san akwai magani, bai samu maganin bane ba kawai. A lokaci akwai maganin da bashi yake sha. Sannan ya dawo nan gida Najeriya. Na ba ya zo ya same ni har shago, akwai wata mafita? Na ce wallahi akwai. Saboda mai wannan Professor Abdulmajid Azindani, wani mutumin Yaman, asalinsa Shekul Islam ne, babban malami addini a mataki na duniya, kuma likita ne a mataki na duniya, domin ya yi aiki da su Ketmo. A wannan 20th century din ba a yi likita akan anatomy and physiology ba irin Ketmo a wannan duniya tamu. Ya yi aiki da shi. Tambayarsa aka yi akan ainihin koda idan ta yi collapse, shin akwai yadda za a yi ta farfado? Ya ce a asibitance babu, amma a islamance akwai. Ya sifanta waɗansu sifofi da inda ake amfani da su zamzam da ƙaho da sauransu. Sai na sifanta masa wannan, sai ya hau doronsu kawai. Ya hau ya ce kawai. Kuma a nan likitoci suka ce kawai akwai likita makwabcinsa, abokinsa ne, suka ce gaya masa gaskiya fa zai iya mutuwa. Yanzu ƙodarsa ta kai da dole sai an tafi India an masa canjin ƙoda. Ya ce shi kuma ya ce dialysis ma bai yadda da shi balle canjin ƙoda. Ya yi ta shan irin wannan magungunan kawai da na gaya masa. Wallahi kwanakin bayan nan bai wuce sati 2 ba ɗansa ya zo ya same ni a kasuwa zai karɓi wani magani. Ce a labarin babanka? Ya ce ai ya je fa asibiti an auna ma abun ya sauka. Ya ce yanzu haka yana Kashere. Shi ya ja mota ya je sai wake. Ɗan kasuwa ne a tudu. To yanzu a ƙa'ida ta likitoci kawai na gab da mutuwa ne. Eh? Ko ba haka ba? Amma kuma a wajen likitancin gashi yana harkokin kasuwancinsa. Abun kuma ya sauka. To saboda haka ba a taƙaita rahamar Ubangiji. Kawai kai amfani da abun da aka faɗa nan. Wa alaikum salam.
Kuma kamar shi wannan yanzu kamar yaro da kuma mace mai shayarwa za su iya shan wannan shi kai wanda aka yi magana?
Sosai kuwa.
Sannan kamar na tsawon wani lokaci za a sha?
Eh?
Kamar tsawon wani lokaci za a sha?
Yanzu kai abun da nake so ka yi amfani da shi, na zuman nan za ka yi amfani da shi. Ka samu a wanke kainuwar da gishiri. Ka gane? A kirɓa, a tace da ruwan da wannan rariyar tata. A ɗan sa ruwa kaɗa tace. Sai ka samu zuma mai kyau. Sai ka yi diluting. Sai ka dinga sha. Cokali ɗaya sau uku a wuni. Akan wannan matsalan kuma yaro ƙarami kuma ƙasa da haka. Don sun ce duk wani venereal disease ina magancewa. Sannan na biyunsa kuma ina baka shawarar abu guda.
Ka sha habbatu sauda, shi ma ka sha cokali 3 a wuni, ka sha shi na wata ɗaya ka gani. A man amma da sharadi sai habba kamfanin waje. A gano nan ina da belief ɗin cewa za ka yi warkewa.
Shi kamar ma in man zaitun nan kamar kwalbar paracetamol za ta yi cikin sa ne kuma a ka'idar sa wanda za a zuba cikin rabin wannan kwalba ɗin.
Ban gane ba.
Man zaitun abun kamar ka'idar sa kamar ya
Idan ka saka kwalban, in ka saka ganyen rabi, rabin kwalban, sai ka cika ta da man zaitun, amma kare cika fal.
Yawa, ya wuya.
Eh.
Kamar misalin wannan kwalban da kan
Kamar misali nan, idan wato kamar ainihin maganin ya tsaya kamar nan, man kuma ya zo nan.
Shi ne ka'idar bayani na.
Sai waye?
Kana kallon da kamar maganin hawan jini da ka fara. To ya kuma wanda aka ce jinin sa ya sauka zai yi amfani da
Saukar jini abu ne mai sauƙi. Abinda masana maguna na gargajiya suka gano, herbal medicine da Islamic medicine duka an yi ittifaki cewa babu magani kamar tafarnuwa. Saukar jini. Ta yadda kai amfani da ita duka. Idan ƴaƴan ne ka samu ƙwallaye guda, ba ƙwallon gaba ɗayansa ba fa, ƴan ƙwallaye kamar uku huɗu haka, ka yayyanka su ko ka ci ko ka sha a wani abu ko ka ci a wani abu safe da yamma. In garinta ne rabin ɗan cokali haka a kunu ko a miya ko a me. In kuma ita ne ka tafasa kamar shayi, ka sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Yana da matuƙar tasiri akan saukar jini, don yanzu saukar jinin yayi yawa. Haka kuma in hawan jinin ne ma, tit for tat kenan. Shikenan ko? Alaikum salam.
Kamar kana tunanin maganin zai baka wata matsala.
Eh?
Kana tunanin cuta, in ka sha maganin kuma ba wannan zai baka matsala.
To ai ba a shan magani sai da dahir cewa akan ciwo kaza ne. Ka gane ko? Ba a shan magani idan ba mutum yana da ciwo ba. Ka gane ko? Wannan shine. To abin da muka faɗa daidai Allah babu ladansa. To ga bari ba malam liman zai yana da bayani.
Jama'a assalamu alaikum. Gashi dukan mutane sun gajiya, amma ina ƙara roƙo a ɗan yi haƙuri domin in ɗan ƙara tsokaci akan shi lakcar malam ta ranar 19 ga watan 11 wanda ya mana ita akan ɗoɗɗoyar kare, kan cewa ko kuma na ce mata lafiya goma, kan cewa tana amfani wajen daidaita hailar mata ko kuma gyara mahaifa. Hakika ni shaida ne. Bayan lakcar malam akwai matar da ta samu matsala, ta samu ciki, bayan cikin ya kai wata 3 da kwanakai sai cikin nan sai sanadi sai cikin sai ya bare. To bayan ya bare ta hau matsala, ta je ta asibiti aka mata scanning aka ce ta samu half abortion, ma'ana ciki rabi ya zube rabi bai zube ba. Aka ce za a mata wankin ciki, ta ce a'a. Aka ce to za a sa a mata a bata magani ta dinga sha, abun bai yiwu ba, ta ce a'a, ta dawo gida. To jin wannan lecture sai ta fara tafasawa tana sha. Bayan ta dawo da wajen wata 2 abun yana damunta, cikin ta kumbura yana ciwo, ta ce kaza ta ce kaza. Wallahi bayan ta dawo ta tafasa wannan abun ta fara sha, wannan sauran cikin da bai zube ba sai ya zube mata kaman haila, kuma iya kwanakan hailanta abun ya gama zuba. Ta koma ta yi tsarki, ta ce dai yanzu hanti bata jin komai, ta samu lafiya garau, ta koma kaman da. Don haka wannan abun shine yasa nace lalle ya kamata in zo na yi bayani don mu tabbatar abin da ake karantar da mu anan yana da fa'ida, kuma masu gwada amfani da shi zai ci gaba da gwadawa, insha Allah za su samu nasara. Wassalamu alaikum.
Sallu ala nabiyil karim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.